Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku ko kuma dawowa cikin shirin namu da muke gabatarwa akan abin da ya shafi kallon ƙwallo. Idan ba ku manta ba, ɗazu muna magana akan abin da ya shafi shigan matasa gidajen kallon ƙwallo ko kuma shigan su silma domin su je su kalli ƙwallo, da kirin yanayin kuɗi da suke biya da sauransu, wanda Abbas, ɗaya daga cikin bakinmu a yau, yana da ta'aliki kamar yadda ya ce mun kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Abbas, menene ta'alikinka?
To, game da gidan kallo da sinima, musamman kallon ƙwallo, kusan gaskiya ma iya cewa abubuwa guda biyu ne daban-daban. Akwai gidan kallon ƙwallo da shi zallan kallon ƙwallo ake zuwa aje a yi. Kuma ba a nuna irin fina-finai ko na Indiya ko na Hausa ko na America, komai ba a yi wajen.
Kawai ƙwallon ake ita kaɗai.
Shi ƙwallo kawai ake zuwa a kalla a wannan gida. Yawa, in an gama kuma a tashi a rufe. Kusan ma shi ba a buɗe shi sati-sati ko kuma ranar wasan suna za a ga suna da irin board ɗin nan, allo. Ana rubutawa cewa wasan wane da wani ƙarfe kaza, wasan su wane da su wani ƙarfe kaza.
Allo da suke rubuta.
So irin wannan gaskiya mafi yawancin sa ka samu ba cinemas ba ne. Akwai cinemas kuma daban wanda su kuma dama su suke hada fina-finai da kuma kallon ƙwallon. So yawanci zaka samu shi kallon ƙwallo live event ne. A lokacin da ake yin shi, lokacin ake gwada shi.
Na gane. Na fahimta.
Sai dai kuma misali a lokacin siyasa da ya dan wuce ɗin nan, a wasu gidajen kallon mu, misali a garin mu, garin Bauchi, an dan sa wannan collation da ake yi na results din zaɓe.
Na gane. Ok, ana amfani da wurin filin saboda
An sa yawa, an yi amfani yawa. Ana kallo kallo dai ake a TV, ina nufi can collation da ake a Abuja.
Aka hada shi da saboda damuwan mutane da siyasan da sauransu.
aka kunna a TV, aka kawo live, yawa, saboda mutane misali an ɗauke wuta a gida, yawa, an ɗauke wuta a gida ko wani abu, kowa sai zo kalla.
Amma an ba don haka ba, ƙwallon kawai ake kallo.
Kallon kawai ake kallo. Wannan kawai shine abin da na san an kalla a gidan kallo.
A lallai, to ba laifi.
Yawancin gidajen
Mun tattauna akan abubuwa da yawa, ko kuma kun ba da misalai wasu abubuwa haka, matsaloli dai da illoli na kallon ƙwallo. A yanzu zan so gaskiya a wannan lokacin in ji menene matsayar kowane mutum daga cikinku. Shin kuna ganin a ci gaba da kallon ƙwallon nan, matashi ya zama na cewa ƙwallo ta zama wata rukuni ko kuma wani abu wanda yake mai mahimmanci a rayuwar shi, zai ci gaba da yi, ko kuna ganin cewa a ba bukatan ma a daina a rinka kallon ƙwallon, ko kuma a daina, ko kuma a kuna ganin matashi ya kamata dai ya ɗauki wani mataki wanda yake ba kirin wanda aka faɗa ba? Ban sani ba, zan so in san ra'ayinku. Yanzu Salim, kai me ra'ayinka dangane da dan wasu daga cikin illolin da kuka kawo? Tunda kaga a farko ka ma yi magana cewa akwai wasu 'yan nasarori da ake samu idan a wurin kallon ƙwallo da sauransu. Me matsayarka kai a yanzu?
Kai, gaskiya ina ganin barin kallon ƙwallon nan zai fi alheri sama ga a ce mutum zai bata lokacin shi gurin kallon ƙwallo.
A batta gaba ɗaya koko dai misali kar ta zama tana da wani girma ko kima ko ta shiga cikin ajandar rayuwar matashi misali?
Yawa, abin da nake nufi, ba wai mutum ya ringa bata lokacinsa yana kallon ƙwallon zai kasance har ya zo ya masa tasiri. Yanzu ka ga kamar misali ni ina kallon ƙwallo, amma saboda na san illata, na san yadda zan yi in kalle ta yadda ba ta min tasiri a cikin zuciyata ba.
Na gane.
Yanzu kamar misali ba kowa ke da fahimta kamar yadda misali waɗansu samarin ko ni nake da fahimta ba.
kai kake da shi da wasu.
Yanzu kamar misali in ka duba gurin sallah, za ka ga misali a Najeriya, misali a nan mu gida, za ka ga yaro lokacin sallah ya bai damu da ya je ya yi sallah ba. Yanzu misali za a yi sallah ko 6:30, za ka ga ya kama daidai lokacin sallah.
Wani kamar yanzu misali irin ka da sauran masu tunani, misali za ka ga za su iya yin latin minti 15, minti 20 wataƙila, ko su je su gabatar da sallah, ko kuma ana ma cikin ƙwallon, ko ba haka ke nufi ba?
Ana cikin ƙwallon za ka iya haƙuri in daidai lokacin sallah ka tashi, tunda sallah za a yi ta a cikin tsawon minti 10 zuwa 15. Ya yi yawa minti 15. To amma za ka samu ƙwallo za a yi minti 90 ana yin ta.
Kwarai kuwa.
To kaga har zai iya yiwuwa ka tashi ka je ka yi sallah ka dawo. Za ka iya zuwa ka ci gaba da kallon ka lafiya lau. Kuma za a tashi bai barka ba, saboda sallah ita wannan abu ne wanda gobe insha Allah ranar kiyama za a yi maka tambaya akan shi. Ƙwallo ko ba ta maka amfanin komai ba, sai dai ka kalle ta dan raha kawai na zaman gidan duniya.
Wannan gaskiya. Na
Sannan karatu.
Amma kafin ka shiga kan wannan abin nan din, zan so in san ra'ayin Abbas akan kirin tambayan da na maka. Abbas, menene ra'ayinka dangane da ƙwallo?
A ko shakka babu ni ina da ra'ayin cewa mutum in har ya kiyaye wannan ababen da aka lissafa kamar su sallah da sauransu, ya je kalli ƙwallon shi ba laifi.
Ya kalli ƙwallon shi.
Ya kalli ƙwallon sa ba laifi. Bana da ra'ayi irin na Salim da yake cewa mutum ya haƙura ya fi mishi gaba ɗaya. In har dai mutum na ganin cewa zai Ci karo da sallah ko
Ya, amma kana ganin misali ya samu wani jadawali ko wani timetable a rayuwar shi, kana ganin duk ba illa ba ne ko?
Ya samu jadawalin kallon ball ba laifi ba ne in har zai kiyaye wannan abubuwan da suke na wajibi.
Ya sa shi ya zama Ya zama wani part, misali ginshiki a cikin
Sosai, in har bai affecting karatun shi ba, bai affecting tsakanin shi da ubangijin shi ba ta ɓangaren yin sallah, ba da hakoki wa iyaye, an aike ka, je ka akan lokaci, bai ba rashin zuwa aika ba.
Amma Abbas, kakka manta fa, ko da yake yanzu Salim, kai kana ganin zai iya yiwuwa a kiyaye wayannan abubuwan da
Shi Abbas ta iya kasancewa ya fahimci wannan abubuwan tunda yana da fahimta ta addini, amma abin mamaki za a ga yara misali ba kowa ke da wannan fahimtar A wannan zamani namu za a ga mutum mahaifiyar shi za ta iya aiken shi, wata kilma da kuɗin da ta aike shi ma bai da kuɗin da zai kalli bal, zai kalli bal abinsa Kayansa, bai dame shi ba.
Ba kowa bane, gaskiya ne. Ya je ya miƙa. To kai Abbas, ka ji yadda abubuwan suke.
Ya dawo ya ce kuɗi sun
Na gane, na gane. Wato
Kuma amma ka gamsu da maganar shi cewa galibin mutane ba irin ka ba ne?
Na fahimci abin da ya faɗa. Wato ni ina so mu gane wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Har kullum a rayuwa ya kamata mu koyi cire illolin cikin abu. Ka fahimta? Ba za mu zama cewa misali kawai in abu na da illa kawai kuma yana da rashin illa sai a ce a ƙyale shi gaba ɗaya yafi ba. Mu koyi ya za a yi ta'ammuli da shi ta hanyar da misali yanzu kaga kamar yadda yake cewa ba kowa ke da irin fahimta na ba, amma idan ni din da iri na iri na muna cikin gidan kallo, lokacin sallah ake sallah, muka tashi muka fita muka ce jama'a lokacin sallah yayi, kuma ko misali ko mu sanar da mai gidan kallon mu ga cewa in lokacin misali tun da Najeriya kasa ce da muke cakuɗe.
Na gane. Amma kana ganin za su saurare ka ba da
Ko da mutum a Najeriya yanzu mutum ko shago yake ko ba kallon ƙwallo yake ba, a shagonsa kawai ya ce ba zai rufe je sallah ba, ba yadda ka iya da shi.
Eh, ba za ka iya ƙwarai kuwa.
Musamman sai dai akwai jihohi irin Kano da wasu jihohi da ake da 'yan
Kwarai kuwa. Kuma kanka manta fa Abbas, an ce akwai 'yan sara suka da sauransu, sanda su ce kai da Allah je kai sallan ka, mu ina ruwanmu da sauransu, kai
Wannan duk kamar yadda kake kawo yana faruwa a ko ina.
Na gane.
A ranar kwanakin baya mun tattauna kan siyasa, shi ma akwai irin wannan illolin da 'yan sara suka da sauransu, amma wannan bai sa mun ce a bari ba. So ina ganin cewa ya gaskiya ni dai to me ba wani matsala in har mutum zai iya kula da salloli da sallar shi akan lokaci, ba bai tsaya ya jinkirta sallah don ƙwallo ba, sannan kuma ya kiyaye abubuwan da suke musulunci ya zama
Na gane. To yanzu kai akwai wani dalili da kake da shi banda wannan? Kayi maganar sallah, shi yana ganin zai iya kiyaye sallah. Yanzu banda wannan ba wata illa wanda kake ganin za ta shafi samari idan suka sa ƙwallo ta samu wani jadawali na musamman a cikin rayuwarsu?
Akwai su sosai da yawa.
Kamar me?
Kamar karatu yanzu, karatu makaranta.
Ya za a yi ƙwallo ta shafi karatu?
To yanzu kaga misali kwanakin baya in ban manta ba, kamar lokacin pre-season za ka ga ana yin Kamar lokacin da misali in an gama season ɗin ƙwallo, an gama wannan dauri na farko, za a shiga wani.
Pre-season shine? Na gane.
Za a ga akwai time ɗin da misali ƙasashe irin timatimai kamar Barcelona ko Madrid suna yawan suna zuwa tawa haka, ana ganin su kamar America ko kuma wannan ya sha bamban da time ɗinmu na nan. Misali gida za a ga lokaci zai zo daidai da lokacin sallah asuba, yaro za ka yi ƙoƙari ka tashe shi ya tafi ya je ya sallah, ya je makaranta, ya je islamiyya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda zan iya tuna akwai an taɓa samun wannan matsala irin wannan ta yara, an tura wa yara makaranta da asuba sun tafi kallon ball.
Ina gane. Kenan akwai lokacin da ma ake yin ƙwallon da asuba yi kamar lokacin
Sosai, sosai. Ƙarfe 3n dare ma wani lokaci har 4 ma za ka ga ana yi wani lokaci har
A to in haka ne kaga yana da wahala.
Shi yana magana kamar I'm sorry to interrupt. Kamar wato shi yana magana akwai irin lokacin da ake pre-season, lokacin da ake zuwa misali irin su America, su China, kuma su lokutan su ya bambanta da lokacin Europe da namu nan Africa. So su za ga lokacin da ake ƙwallo a can da daddare, mu kuma nan asuba ne. So ni kuma ina ganin cewa wannan ko da ba kallon ball ba, yaro ko fim ya tsaya kallo a gida, ko TV ya tsaya kallo, ko wani lokaci karatu ma zai tsaya yi.
Na gane. Amma baka ganin shi wannan tibin da sauran abubuwan ba sa shiga zuciya irin yadda ƙwallon ke shiga?
No. Suna shiga, Musamman ma game. Yanzu game ɗin da muke magana akai, game ko a waya ko wani abu, wannan yana ɗaukar lokacin mutum ya kai har lokacin da yake cewa wato lokacin da ya zama kamar yaro ya kasa tashi zuwa yin sallah.
Ok, yana shiga. To amma Abbas, yanzu misali yanzu kaman ƙasashe nawa ka haddace cikin wanda kasancewa suna harkokin ƙwallo, misali ƙwallo wanda take mai shiga zuciya, ƙwallon club side da kake magana ɗazu?
Ƙwallon club side wannan abu ne wanda kowa ya fi sani cewa ya fi shahara a Europe, musamman saboda abin da ya shafi
Europe kaman to amma Europe kaman wasu ƙasashe da sauransu misali wanda suke
Kasan shi yanzu in ka ɗauki ƙwallon mu, in ka ɗauki mu nan yankin Afirka misali, ƙwallon mu bai zama irin sananne worldwide ba saboda irin yanayi na ƙarancin media da sauransu, medialization. To in ka ɗauki Europe a duniya, su sun fi kowa shahara da ƙwallo. Kusan ma ƙwallo a Ingila aka inventing din shi. Ka gani? So kuma suna buga European Champions League.
Misali da Ingila.
Kaga in ka zo Ingila, misali a Ingila kana da teams irin su Manchester United, kana da
A'a, kafin mu zo team din, ai ina so in san dai ƙasashen ne.
Manya-manyan teams din, countries da suke ball a Europe, misali irin England, irin Spain, irin Italy, irin kaman abin da ya shafi Germany wajen su Bayern Munich kenan. Ka zo kuma irin kamar irin su Russia, su France.
To club club din fa?
Duk suna dukan su kasan.
Kamar nawa ka sani misali? Ka san sun kai 10 ko 8?
A na san sama da 10.
A'a.
Misali in ka zo England, misali suna da teams guda 20 da suke buga English Premier League.
20.
Babban league su kenan na shi yankin Ingiltara. In ka je Spain, suna da teams suma guda 20 masu buga first division a La Liga kenan. In ka je Italy, su ma suna da teams guda 20, France suna da guda 20, sai Germany suna da guda 18.
To kaji 88 fa kenan ko 98 yanzu ka lissafa.
So kaga duk wannan manyan Ba zan iya kawo su gaba ɗaya su ba, yana da cewa daga A dunkule misali, kowane league da abin da suke bugawa.
A dunkule misali. To fa yanzu Abbas, na san a cikin 80 ɗin nan da ka lissafo za ka iya watakila faɗan ɗai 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 wanda za su kai 25.
Su kamar?
Eh, misali ba 25.
Misali kamar a
A'a, ba wai sai ka faɗa, eh to ina ji.
Misali, kana nufin faɗa 'yan wasan ko kuma su teams?
A'a, teams fa nake magana. Ka san ya kai 25 da sunayen
A zan san sun kai 25, zan sani sosai. Zan san misali kamar kana nufin kamar guda 10 a England, 10 a Spain.
Eh, irin haka, ko biyar a Italy da sauransu.
Zan san wajen 30 ma sosai.
Lallai.
Zan san wajen 30 ma.
A lallai. To yanzu kana ganin misali irin su sunan sahabbai da irin sunan garuruwan musulunci a da da zamanin Annabi da wasu abubuwa, dukkan za ka iya faɗan irin 25 ko?
Zan sani daidai gwargwado, sai dai akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Misali wancan abu ne wani wanda ya riga ya wuce, wanda abu ne na addini na, ina son shi kuma ina so na ga ina da ƙarin haske a kai.
Na gane.
So, amma yawa.
Wato Salim, ina ƙara maka wani point ne. Yanzu kaga yanzu misali ai kamata yayi ya zama na cewa tunda dai zai iya lissafo 30, to ya kamata a ce garuruwan musulunci shi ma zai iya lissafo 30.
Na gane kana ƙara maka point ne. Na gane. Na gane kana ƙara masa point ne, amma shi nisa nake baka misali da cewa wato ko a larabce akwai abin da ake kira hadir da madi da madi, afwan. To shi wancan wani abu ne wanda ya wuce, amma kuma ina son na ga na yi na ina da masaniya akai.
Na gane.
Wajibi ne samu masaniya akai. Ina ƙoƙarin bincike da dan karanta littattafan tarihi.
Salim, baka da wata tambaya kafin da kake so in kana da tambaya kai mai.
Yawa. Sannan kuma shi kuma shi kuma wannan kar ka manta, yanzu ake yin shi.
Na'am.
Ina ganin shi a TV live, abu yake faruwa. So da bambanci da abin da ya faru a zamani na da wanda bai faru a zamani na ba, even though ina ƙoƙari wajen ganin cewa wanda bai faru a zamani na ba da wanda shafi addini na, in ga na san shi daidai gwargwado.
Kana ƙoƙarin Eh, to da sauƙi gaskiya haka ne. Na'am.
Yanzu kamar kai Malam Abbas, kaga yanzu aka ce ka lissafo team guda 30, zaka lissafo su. Aka ce ka lissafo sabbai guda 30, zaka lissafo su.
Insha Allah.
To saboda kayi karatu. To kaga yanzu mu yanzu zaka iya samun wani wanda yake kallon ƙwallo a cikin samarinmu na wannan zamani, zaka iya tambayarsa ka ce masa shekara 20 zaka iya faɗa min first team na Barcelona ko kuma na Real Madrid? Kai tsaye zai gaya maka babu wannan. Amma da zaka tambaye shi shuhada na ce wanda aka musu alkawari na shiga aljanna, aka musu bishara aljanna guda 10, zai tsaya
Mubashirin
Sahabbai 10.
yana ta tunani, a wani ba zai iya kawo maka su ba, zai iya kawo maka uku daga ciki. Amma kuma yanzu aka tambaye shi shekara 70, shekara 50 baya wanda suka yi Yawwa.
Ma'ana ƙwallon ta shagaltar da shi. Kaga kenan wannan ai Abbas, kaga wannan akwai matsala kenan. Ka ce akwai bambanci tsakanin da da yanzu.
Shine nake gaya.
Yanzu ai kamar yanda Salim, ni ma na sha gani a wurare daban-daban, za ga ana musu, ana cewa to a faɗa tsakanin team kaza da abin nan. Za ka ji dai masu abin nan, ni ban riƙe abubuwan sosai ba, amma za ga ana buga mene hujjoji da abin da suka gabata a baya.
Yanzu kamar za
Za ka ji an ce
Wannan mafi yawanci duk abin da yake faruwa, abin da sake samun irin wannan shine akwai videos da aka yi saving a YouTube na irin wannan timatiman.
A'a, to akwai Akwai bidiyo na tarihin Annabi da sunayen sahabbai da
Ina zuwa. Akwai bidiyon tarihi. Yawanci yaran mu in ka ajiye suka ce yanzu misali irin bidiyon da ya fi shahara tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin The Message. In ka musu tambaya, in ka ƙara na tsakanin The Message da za ga akwai wanda suka sani, amma shi ba abu ba ne da ake sa shi misali kamar irin usbu'iyyan, kamar duk sati ake ce ana yin shi ko na mai kama da haka.
Na gane.
Yawanci sai lokacin season ake yin
Kai Abbas, gashi ma har larabci kake, to wannan ya
A lokaci lokaci ake yin shi, kamar abin da ya shafi misali lokacin sallah ko lokacin a sallah ko na azumi ko sallah karamar sallah ko babbar sallah. A lokutan ne yawanci ake sa irin wannan videos din, fina-finai irin na tarihi.
A to amma ba ga CD ba, sai mutum ya kalla in dai addini yake so ya sani misali.
Wannan
Bari mu ji taurin Salim.
Yanzu misali kamar a Najeriya yanzu akwai, za ka ga Akwai gidajen da ba su da hali.
Kwarai kuwa.
Ba su da halin da misali za su iya duba channel su duba history ƙwallo. Sai ya je ya cire kuɗin shi, ya shiga, ya je ya siyo CD ko kuma ya je ya siyo cassette ko kuma ya siya littafi. Zai iya baka, zai yawa, ya je browsing a internet ya samu kuɗi.
Ko ya je ya browsing, ya samu kuɗi,
Zai iya gaya maka labarin Pele, zai iya gaya maka labarin Beckenbauer ko kuma wani Cruyff, ko kuma ya kawo maka labarin Maradona. Yanzu ka misali nan zamanin za ka ga yanzu ana faɗa misali tsakanin Cristiano Ronaldo ko kuma tsakanin Messi. Zai iya maka bayani akan wannan, kuma zai iya haɗa maka ce fa kar ku manta fa shekarun baya ba Pele fa yayi abu kaza, ai na gani.
A baya,
Kaga ai zai iya biyan kuɗinsa kamar yadda zai iya biyan kuɗinsa ya je ya kalli wannan abin, haka zai iya biyan kuɗinsa ya je ya siya wannan musalsalat ɗin da zai iya kallo na tarihin sahabbai ko annabawa.
Gaskiya ne. To kaga wannan gaskiya akwai matsala akan hujjojinka, Malam Abbas.
Ko ni Ko ni bana No, ko ni bana inkarin wannan. Ko ni bana inkarin wannan. Abinda nake cewa shine, ni yanzu misali na faɗa cewa matashi zai iya kallon ball ɗin shi, ba laifi ba ne.
Kuma zai sa shi a cikin timetable na rayuwar shi.
Of course zai iya. Zai iya. Sannan kuma shi kamar yadda Salim yake cewa yanzu zai je faɗi tarihin Pele, tarihin Beckenbauer, tarihin Cruyff, tarihin waye, duk yan wasa za su kawo nan. Amma kamar yadda kake kiran nan yanzu, ka dawo kan tarihin sarakunan gargajiya maka.
Eh, na gane.
Sarakunan mu na gargajiya na gida, me yasa tarihin su ya ɓace?
Ehe, me yasa?
Yana daga cikin dalilin da tarihin su ya ɓace shine wato rashin irin su wannan ababen da za a je a bincika, kamar littattafai, ƙarancin littattafai da yake magana a kansu. Of course akwai ƙarancin littafin da ke magana a kansu. Akwai ƙarancin irin kasa-kasan yaƙun da suka faru a baya, kafa wannan daula ta mu ta Usmaniya da makamantansu. So ni ina ganin yanzu shi da ke magana tarihin Pele da ke magana, kowa ya shiga YouTube ya rubuta Pele zai kawo mishi.
A to kowa in ya shiga YouTube ya rubuta misali a sarkin musulunci ko sarakunan musulunci da suka gabata, za su
Ba kowanne zai kawo ba, ba kowanne zai kawo maka ba. Akwai yanzu ni dan Bauchi ne misali, na sha rubuta tarihin Yakubu Bauchi a YouTube, ba na sa ba abin da nake
To ai kana maganan sarakunan Najeriya ne, ina ma maganan misali in aka ɗauki sunayen waɗanda suka gabata a cikin addinin musulunci misali mai
Sai dai ka kalli sai dai ka kalli shahararrun cikin su, su ma shahararrun cikin su zaka samu.
Ba za a samu dan rubutu fa.
samu
Ina ma magana shi fa ba wai yana magana sai an samu wai fim ko wani abu, a yana magana ko da dan wani rubutu wanda za a gani wanda ko da wani yare ne, da Turanci, ka zo ka karanta ka gane cewa ai Umar dan Khattab shine kaza, Usman shine kaza, Aliyu shine kaza.
Wato ma'ana na Hausa,
Wannan ai akwai shi.
Wannan ana yi.
Ko ba gaskiya ba?
Ana yi sosai.
Kuna tabawa. To yanzu bari maka tambaya tunda dai ka ce haka, in ma tambaya mala ba.
Insha Allah.
To yanzu A ka ma sani tunda na ga kai sahibin abin nan.
In har dai ina da masaniya akan Ba lallai in sani ba. Ai, ba lallai ne, ba lallai in sani ba.
To yanzu bari in tambaye ka, waye best player, ma'ana mafi shaharar wasan dan ƙwallo?
Yanzu haliyan a 2016 da muke cikin, Lionel Messi shine world best player.
Wane?
Lionel Messi. Wani ɗan ƙwallon Barcelona ne wanda ya fito kasan Argentina.
Messi.
So shine yanzu haka currently shine world best player.
Kuma shi kai a wurinka shine wannan wanda aka bashi kenan, amma kai a zaɓin ka wanne ne?
Wanda aka bashi. Ni a zaɓi na Cristiano Ronaldo shine world best player. Ko shakka babu.
Lallai.
Wannan zaɓi na kenan, wancan zaɓin FIFA ne, ni kuma zaɓi na Cristiano Ronaldo shine.
Zan so Salim da an mai tambaya misali a ce mai, to wane ne best malami a duniya yanzu a duniyar musulunci a wurin shi misali?
A waje na misali To ai akwai misali, kana nufin wanda suke rai ko ya danganta ai.
Misali.
Ya danganta.
To a cikin malaman da ka gani misali a Najeriya da sauransu.
A cikin malaman da na gani a Najeriyance, ba da malami sama da mahaifin Salim, Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Misali. Malam Jafar, kuma kana bibiyan al'amuran shi, kana abin nan.
Sosai sosai.
Masha Allah.
Irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi radiyallahu anhu da sauran manyan malaman mu na Ahlus Sunna.
Da gade.
Muna son su daidai gwargwado.
Duk kana son su.
Sosai.
To masha Allah. Amma akwai wani abu gaskiya wanda yana ɗan ɗaure min kai akan al'amarin ƙwallo, shine ya ake ƙwallo take shiga zuciya ta kama zuciyar mutum. Saboda ka san abin da ya sa na ce haka? Yanzu ka cire maganan biyan kuɗi da ake aje a kalla, irin damuwa da takaici da mutane ke fadawa ciki idan aka ce wani tim nasu bai samu abin da ya kamata a ce ya samu ba, bai ci ba, ko kuma farin ciki da suke yi, ya haka yake faruwa, Abbas misali? Ko kuma bari in fara da Salim, saboda shi na ga ra'ayin shi ma kaman ba ra'ayi ba ne na wanda misali ƙwallo za ta tsaya ta shiga cikin zuciyar shi haka. Wannan abun bai baka mamaki, Salim?
Wallahi matuƙa matuƙa sosai. Sai ka ga mutum yanzu, abin mamaki, za ka ga mutum da aurensa da 'ya'yansa uku, kuma ka ga 'ya'ya in an ci bol zai iya ya siyo sa ko ya siyo rago, ni wanda na taɓa gani da ido na, ya yanka ya raba wa makwabta saboda Madrid ta ci Barcelona ko kuma Barcelona ta ci Madrid.
Kai. Allah malam.
Sosai sosai sosai.
Yayyanka?
Sosai. Ya yanka, eh.
Saboda murna.
Yanzu amma da za a ci team din shi da yake so, in ya shigo gida, in matarsa ta masa magana, zai iya kai mata mari ma saboda takaici da yake ji. Ba a kula shi, matar shi har tsoro take ta kula shi saboda tana ganin in ta kula shi bata san abin da zai iya fitowa da bakin shi.
Allah malam. Abin ya kai haka?
Abin ya kai haka saboda yadda ƙwallo ke kama zuciya.
To yanzu kai Abbas, yanzu alal misali, da wani hujja mutum zai irin wannan bakin cikin? A musulmi, dan musulmi.
Har ga Allah, Ni yanzu ni bani da fahimtar irin wannan masu kallon ƙwallo cewa su gaba da kallon ƙwallo. Ina da fahimtar cewa duk wanda ƙwallo ta masa irin wannan tasiri, to ya bincike imanin shi, ya kamata ya daina kallon ƙwallo. In har za ka bari ƙwallo ta yi ci riba kanka haka, ta zanto tana sa ka farin ciki ko bakin ciki Sosai, har ka kai ga kayi yanka kamar wani wanda aka yi ma haihuwa, to dai wannan ba mai cikakken lafiya ba ne.
Har mutum ya yanka.
Ba ƙwallon da zan iya yanka mata wani dabba a rayuwa.
To amma ai abin da Salim ke guda kenan.
Ko kwaɗo ba zan yanka ballantana kaza ko
Baka abin da ya sa Salim shi yake ganin tabbas A daina kawai,
A daina gaba ɗaya. To ai mafi yawancin masu kallon ƙwallon kuma, mafi yawancin masu kallon ƙwallon kuma ba haka suke ba.
Ko?
Ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Ba mu cewa a daina kawai gaba ɗaya dan akwai masu wannan Of course, Majority ba haka suke ba.
Eh, amma to, amma ana magana majority ne misali. Abbas.
Yanzu ko a nan Najeriya, masu zuwa su kalli ƙwallo yawanci a ƙasashen waje kasuwanci ke kai su ko kuma karatu.
Eh, sai su
In ya zama na cewa yaro na karatu a England ne, ba kuɗin jirgi biya tafi can dan kallon ƙwallo musamman ba. Makaranta yake a England.
Amma da kai da ka faɗa.
Kuma ina zuwa. Ina zuwa, kuma yana birnin London.
Da ka ce mutum na tashi daga Najeriya ya tafi.
Akwai masu zuwa.
Eh mana, abin da kace ɗazu.
Mafi yawanci ce. Ya mafi yawanci nake gaya maka ba.
Kana nufin dai
Yawancin masu zuwa kallon ƙwallo ƙasashen waje a Najeriyance.
Na gane.
Duk da akwai irin wa'ancan nan wanda ba su suka fi yawa ba. Masu biyan kuɗi takanas ta Kano su je su kalli ƙwallo.
Su tashi su je, eh.
Lokacin da ina karatu, muna makaranta ba mu yi hutu ba a Saudi Arabia. Akwai wanda na sani dan Madina ne ma, yana biyan kuɗin ƙwallo ya je kallo ƙwallo a wani ƙasa.
Dan garin Madina.
Dan garin Madina. So kaga kenan ba wai abun ya tsaya Najeriya ba ne kaɗai, amma ina ga maka cewa majority, mafi yawancin masu kallon, ba yawanci in kasuwanci ne ya kai su wani ƙasa, misali kamar ni yanzu misali na tafi, ina da sha'awa yanzu Allah ya sa wata na je Spain, wata harka ta ko wani abu, in je in shiga cikin Santiago Bernabeu in kalli Real Madrid.
Allah
Amma ba wai in ɗauki kuɗi na musamman in bi tashi in tafi har Spain dan in je in kalli Madrid ba.
Amma in hanya wani abu ya kai ka.
munasaba, hanya Yawwa, zan je in kalli Real Madrid. Suna da wannan fahimtar. Amma kar ka bari kana kallon ƙwallo ya maka tasirin da har zai kai ga a yi ci ƙwallo ka zo ka yi yanka, ko kuma ya kai ga saka kana daina magana da wani, ko kana kamar yadda misali muke cewa wai har wani in matarsa ta masa magana zai kai mata hannu akan ƙwallo.
Na gane. Ya, amma Salim fa shi wannan yana ta ƙoƙarin, kaga kamar Sheikh Abbas ya iya kurda kurda, yana ta kawo bayanai. Ni sai nake tsoron kai ya zo ya gamsar da masu kallon mu akan su rinka. Yanzu kai baka da wani misali yanzu rikice rikice da ake fa ta ɓangaren abin nan. Ni na ji an ce kamar kwanakin baya ma an yi wani, a ina ne aka ce?
Sosai. A BBC, tashar BBC shekaran jiya ne ma.
A India ne abun ya faru.
Shekaran jiya me ya faru?
Tashar BBC na ji labarin cewa wai a India wani akan faɗan Cristiano da Messi, wanda yake supporting din Cristiano ya kashe Messi ne, ko kuma wanda yake supporting din Messi ya kashe Cristiano ne?
Wanda yake supporting din Cristiano Ronaldo shine wanda ya kashe Messi.
Wanda ya kashe mai supporting din Ah, 'yan Najeriya ne?
Sosai, kuma dukansu 'yan Najeriya ne, 'yan nan gasa ne abun bakin Ya, sosai.
'Yan Najeriya?
Amma sai da cikin su ban ga sunan musulmi
Amma ai na ɗauka kace a India.
A India ne sun je, yana kamar irin masu zama can ne.
Ok, kamar wanda suke zaune a can.
Abun ya faru a India ne, amma Nigerians ne, 'yan Najeriya ne. Eh, sosai, 'yan Najeriya ne.
A to gaskiya malam akwai hujjoji fa.
Yana hujjoji.
Abbas, akwai hujjoji wanda suke
A, wannan ba India ba, wannan yana faruwa a nan cikin gida, yana faruwa. Gidajen kallo ne, na taba shiga gidan kallo a cikin Plateau a Jos. Lokacin an sa curfew a jihar Bauchi, to kuma sai ta zo ga cewa ni kuma ina Jos lokacin, sai kallo wasan Arsenal da Real Madrid, Champions League 2006. A lokacin nan ni na shaida ne, ni an ci ƙwallo, akwai wanda ya bi wani da adda saboda Thierry Henry ya ci Real Madrid a cikin Santiago Bernabeu.
La hawla wala quwwata. Tun 2006.
Ya bi shi- Ka gani, saboda haka yana faruwa ko a nan ma, ba sai ka je ga can ba. Amma mafi yawanci in ka je ka samu su a irin ƙasashen, misali yanzu a Madrid, hanya ne kawai raba tsakanin Atletico Madrid da Real Madrid. Amma za ka je ga fans ɗin wataran 'yan gida ɗaya ne ma, wannan dan Atletico ne, wannan dan Real Madrid ne, kuma suna living rayuwarsu peacefully, suna rayuwa lafiya lau. Eh, kai kana supporting wani, ni na supporting wani, kuma a gama su watsa suna dariya. suna manta Su ne kuma a kasan su, a mafi yawanci haka ake.
Kuma wannan su ne galibi. Ok, a ƙasashen su.
Mafi yawanci haka ake a cikin irin wancan ƙasashen, amma mu a nan Afirka.
Salim, kana ganin mafi yawancin mutane haka suke?
Kai, ai majority mutane su ne wanda suke rigima kullum.
Sai ai sati 5 baka ji an ce an kashe wani akan ƙwallo.
Su suke majority suke rigima.
Majority su ne suke rigima. Kai yanzu misali abin da zuciyarka ta fi so aka taba shi, ya zaka ji?
Eh, to gaskiya kuma tunda ƙwallo har tana kai irin wannan matakin a zuciya.
To kuma Mutum tana cin zuciyar shi sosai da har zai kai ga in aka zagi Messi kaga yana ɓata rai.
La haula wala quwwata illa billah.
Yanzu za ka ga yanzu misali za ka ga ana zagin sahabbai, za ka ga mutum bai damu ba, ko kuma yanzu ana kisa a Syria na, abin da ke faruwa a Syria na, za ka ga duk mutum bai damu ba. Amma abin da ya shafi ƙwallo sai ka ga mutum ya damu, ko ka ga suna ka ga yana takaici, yana jin haushi saboda an ci team ɗin shi ko Eh.
Saboda an ci. Kai.
A nan kaga yana tare da shi 100%.
Ko kuma
A nan ina tare da shi 100%. Abin da ya shafi rikicin Middle East da sauransu, irin mutanen muka ga ba su ma ba da kulawa su akan shi ko kaɗan, ba su musu addu'a. Wani ma sai manta rabon da addu'a mai musu musulmi da suke cikin Palestine ko wani waje, amma yana nan yana kula da team kaza da team kaza, yana biyan kuɗi a gidan kallo ko wani abu mai kama da haka da sauransu, yana ma sa kuɗin shi akai. So wannan tabbas ina tare da shi a nan 100%. Wannan abu ne da kamata mutanen mu su wasantar da kansu akai, su dawo su yi tunanin tana su akai, musamman iri da masu kallon ƙwallo, su dinga sa musu a cikin addu'a. Amma cewa da yayi, me na biyu kace ne? Kamar kai wani magana abin da ya shafi mutum ya
Ya yi magana akan abin da ya shafi yanayin yanda mutane suke zaɓen clubs da sauransu a baya dai ɗazu abin da ya magana. Amma kai me ra'ayinka, Salim, mu takaita a nan wurin misali akan abin da ya shafi clubs ɗin nan? Zaka ji idan kuna fira da mutane, ai mun ci su, sun ci mu, misali kamar ya zama wani ɗaya daga cikin ɓangaren wannan team ɗin. Haka za ga mutane suna wannan abin nan ɗin, yanda ka san su ne hadda shi da sunan shi aka haɗa wannan abin. Kai mai ra'ayinka kan irin wannan soyayya, misali a ce kowa na da team a cikin abin nan?
Gaskiya ina ganin ba ta da amfani gaskiya.
Kana ganin gwara mutum kawai in zai kalla ma ya dan kalla kawai ba tare da sai ya sa wani
Ni ban ce mutum kare kalla ba, saboda ko ni ina kallon ball, amma ban jin zuciyata za ta iya san ball kamar haka mutum ya kai ga har an ci, a ce an ci mu, kamar yanzu yau ai an ci mu, an ci mu ɗaya, ko kuma yau mun ci ɗaya, sai ma kun ƙara zuwa gidanmu. Kana Najeriya ana Spain ana kana cewa kun zo gidanmu sai mun muku ba daɗi.
Kai, Allah ya kiyaye. Wato wani abu da na sani ne ma, Abbas, ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Za ka ga mutum da mahaifin shi, ɗa da uba, ɗa yana team kaza, uba yana team kaza, ka ga ana tafka musu, ana faffaɗa ma magana juna maganganu, wanda har an ce akwai lokacin da zaka ga ɗa ya kai ga ya zagi mahaifin shi misali. Kana ganin wannan bai faruwa?
Wannan tabbas in har yana faruwa akan ƙwallon ƙwallo, yana da illa ne, illa ce babba. Muna kuma tun farko ma ya kamata ma a kiyaye kar ma mahaifi ya kai ga zama ya kalli ƙwallo tare da ɗan shi ma. Musamman in har team sun su ba ɗaya ba ne. So wannan ya kamata a kiyaye.
Na gane.
Amma kamar wai dan mutum ya ce ni dan team kaza ne, ko ni a wajen wannan ba komai, a wajen wannan abu ne ni zan iya yi. Ni dan Real Madrid ne yanzu, kamar ni ba zan ɓoye maka ba. Zan iya kuma cewa ni ina supporting Real Madrid. So ko yanzu yara a TV muke kallo a gida misali, ake tsere ko na keke ko na babur, za a ga an gwado mai yellow riga da mai blue da mai green, da ka ji ya ce ni yaro ya ce ina bayan wannan, ni kuma ina son wannan ne, kai wancan kake so, wanne na ɗaya, ni ne na ɗaya, mu ne muka.
To a taƙaice malam, lokaci ya dan kawo mana gaba. Salim, kana da shawara misali da zaka ba matasa kan abin da ya fi dacewa a rayuwarsu sama da wannan kallon ƙwallon, tunda na ga gaskiya ra'ayinka kana ganin cewa ba shi ba ne abin da ya fi dacewa su yi?
Gaskiya ina ganin mutum da zai samu lokaci, da zai samu wani abu da zai yi da ya shagaltar da shi, akwai abubuwa da dama. Yanzu kan misali ba ƙwallon da kake gani, za ka yi ta dan raha, ka yi exercise. To mutum sai ya ƙoƙari ya sa lokaci daidai lokacin da ba zai shiga time din wani ibada ba kuma wani mai amfani da zai abu da zai amfani.
Ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan.
Yawa, ya ƙoƙari ya kiyaye lokacin sallah da zuwa makaranta da abubuwa dai da suka kamata. Yanzu kamar a aike ka, ka je kai akan lokaci ka dawo, kar ya shiga time ɗinka da zai sa har da zai sa ka ɓata lokacinka akan wannan.
Mutum ya abin To Salim, Allah ya saka da alkhairi. Abbas, a gurguje kai ma a minti ɗaya, wata shawara kake ba matashi misali yanda zai yi ya tsara rayuwar shi, ya sa timetable da ya dace akan kallon ƙwallo?
Na farko, abin da ya kamata matashi ya yi shine duk abin da ya clashing da karantarwa a ta addinin Musulunci, ya ƙoƙari ya kauce mishi. Ma'ana ta ɓangaren sa kaya ko kwaikwayon yan ƙwallo, yanayin yin askin su ko yanayin sa rigan ƙwallo a je masallaci da shi, duk irin wannan abubuwa da kamata matashi ya kauce musu. Sannan kuma a cikin ƙwallon har wa yau, irin abin da ya shafi buga ball, irin kai zage zage da ne ko gaya masa magana, ya kauce ma irin wannan. Amma a je buga kayansa dan ya exercise, kar ya zo tara tumbi ko wani abu mai kama da wannan, ya motsa jini. Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren kallon ball, in zai so team, kar ya so team son da sama da son da zai yi ba addinin shi ko wani abu mai kama da haka. Ya so team daidai gwargwado.
Kar ya yi nisa har ya kai ga yana jin in an ci team kaza yana kwana da bakin ciki. Wallahi ina son Madrid, amma bana kwana da bakin ciki an ci Madrid. So kuma haka nake son kowa na ka kalla, ka yi jara, ka yi dariya, amma an ci su kamar manta an ci su washe gari. Wannan kawai shine
Masha Allah, mun gode. Jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Mun ji ra'ayoyin wasu daga cikin matasanmu akan abin da ya shafi ƙwallon kafa da buga ta da kallonta. So muna kuma fatan wannan zaure namu na Duniyar Matasa ya amfanar, kuma an samu wasu daga cikin darussa wanda muna sa ran insha Allah zai canja da yawa daga cikin matasanmu. A kan wannan gaba nike godiya ga 'yan uwa wanda suka taya ni gudanar da wannan shiri, da ni da na gabatar nike muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما.